Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Kukan Kurciya. Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin Illar Kusanci wanda Ramatu Hassan Zaria, Mrs. Abdullahi S. Paiko ta wallafa. To idan dai masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji irin alkawarin da Nahila ta yi wa kanta na kwatowar surukarta 'yancinta, da har muka ji suna hira da Raliya, wato matar kanin mai gidanta Fuad, da take ce mata, wai Raliya, me yasa ba kya son zama ɗakin Hajiya ne idan kin zo gidan nan? Kima kila wato tana nuna jin kunyar ki ne, don na lura yaya Fuad da Mustapha ba ta sakewa sosai da su, shine mu ma abin ya shafe mu ko? Muka ji Raliya tana cewa kamar kin san dalili kuwa, gara ke ma naga kuna hira, ni kuwa da mun gaisa sai mu zauna kamar kurame, shi yasa nake zuwa ɗakin momi. Ita ko surukanta maza na ga hira suke wato suna ga hira sosai take da su. Nan take Nahila ta gano dalilin da ya sanadin da aka kanainaye wa hajiyar suruka har da makirci a ciki. Ta ce la, ke ce baki gano hajiya ba, ai ki dinga sako ta a hirarki, yau da gobe za ki ga ta sake da ke, ni ma haka take mun, bari idan za mu zo yini mu dinga zuwa rana ɗaya, dole za ta sake da mu. Raliya bata koma ɗakin momi ba sai da za ta tafi, don kuwa aiki sosai suka yi a ɗakin hajiya. Momi fa ta ƙara ƙullatar Nahila saboda sauye-sauyen da take kawo musu, wato za ta ƙwatar wa surukarta 'yanci da ƙarfi. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Da fatan kuma za a ci gaba dai da haƙuri da salon rubutu irin na Ramatu, musamman a ɓangarorin da suka shafi auratayya. Take cewa matsala ɗaya ce ta dinga kunno wa Nahila kai a rayuwar aurensu, ba wata matsala ba ce kuwa sai matsalar Sadiya, wadda ba dare ba rana aikin ta kenan yowa Fuad waya, tana neman sa ko tana jiransa. Nahila ta gane ɓoyen da yake mata, amma sai ta share shi, ta yi tamkar ba ta san me suke yi ba, illa dai ta sha alwashin sai ta kawo ƙarshen wannan alaƙar. Idan aure za su yi to su yi, bata hana su ba, amma idan ba aure za su yi ba to ya rabu da ita ta nemi miji ta yi aure. Kuma abin da ya fi bakanta mata rai shine ta fi wayar a lokacin da suke kwance, sai ta neme shi ta rasa, ya ɗauki wayar ya shiga bayi, suna free calls tamkar saurayi mara mata, don wani lokacin ma suna tsaka da auratayyarsu za ta kira. Cikin shi na rawa zai sauri ya biya bukatarsa, baya jiran nata biyan buƙatar, zai tsallake ta yayi kamar zai zaga bayi ne ya zauna can su yi wayarsu. Wani lokaci har kuka take yi. Kawai ran nan dabara ta zo mata. Ta yi wa daren ranar shirin irin wulaƙancin da za ta yi wa Sadiya cikin ruwan sanyi, tunda ta nuna ita kishiyarta ce ta waje, to za ta san ita Nahilan ta fi ta matsayi. Ranar tun yamma da ta tsantsara kwalliyarta take jan aji tana basar da faɗin shi, kuma abin da ya tsana kenan. Idan ya ga ta soma haka, ya san ya yi laifin da ba za ta gaya masa ba, sai ya yi lallashin gaske ko kuma ta huce haushinta a gurin kwanciyarsu. Ba wai hana shi kanta take yi ba, ya dai kiɗin sai ya rawarsa, duk abin da ta san yana so a lokacin auratayyarsu sai ta ƙi masa shi kenan, har sai ta sauko yake jin daɗi. In ba haka ba ya san ba zai taɓa samun jin daɗin da yake so ba. Riga ta sa matsatsiya wadda ta sauko mata a rabin cinyoyinta, amma ta matsa ko ina nata, sai ta sa wando kanta ba ɗan kwali, ta yi zaune tana kallo, tana ta tsotson minti a bakinta. Sai zo ya zauna munne da ita, ya kawo bakinsa daidai nata ya ce, a ɗan san man mintin. Ta miƙo masa wanda ke hannunta ta ce, ga wani inda minti ne. Sai ya girgiza kai, ni ba na so, na bakin ki zan tsotsa. Ta girgiza kai, Ni dai in kana so ga wani na baka, wannan na bakina ni nawa ne ni kadai. Ya ce to gaskiya ba zan sha wannan ba don ba zai min daɗi ba, na bakinki zai fi daɗi. Bata ankara ba ta ji bakinsa cikin nata, ya shiga tsotson mintin da bakinta duka. Nan da nan ya birkice, ita ma ya dama mata lissafi, da ƙyar ya sake ta, dukkansu suna aje numfashi ɗaiɗai. Da dare da ƙyar ya shawo kan Abasa, suna can duniyar faranta wa junan rai, ta lura da shi can wata nahiyar, sai ta ji wayar sana vibration. To ganin bai san ana yi ba ya sa ta ɗauko ta duba, sai ta ga suna SGY. Kawai hakan ya fahimtar da ita Sadiya yake nufi. Sai ta kashe, don ta san a wannan lokacin ba zai iya amsawa ba. Aka yi ta nacin kiran, kawai sai ta danna oki ta kawo wayar daidai saitin bakinsa ta yadda ba zai lura ba. A lokacin yana ta zuba sumbatun da ko bindiga aka ɗora masa ba zai iya maimaita su ba, ya riga ya ɗoru a network. Ai Sadiya na jin irin sumbatun da ke fita bakinsa ta kwala ihun da sai da ya tashi momi a bacci. Ta ce, ke lafiya kike ihu, me ya faru? Sai ta miƙa momi wayar ta ce, wulaƙanci yarinyar nan Nahila ta yi min, na kira wayar Fuad za mu yi free call, shine ta sa min muryarsa, sa a kunnen kiki ji. Momin tana kare wayar ta ji abin da ya sa Sadiya ihu, ita ma ƙirzin rage ta zabga ihun, sai ta buge da bala'i. Wannan wani irin iskanci ne eh? Don kin kira wayarsa sai ta sa miki sirrin kwanciyar su don ki ji haushi eh? Wannan tsaf shirin makirar yarinyar nan ne, don shi dai ba zai kunna waya a wannan lokacin don ki ji me ke faruwa ba. Sai kuma ta sassauto da faɗan da ta tuna cikin dare ne wajen ƙarfe 1. Sai ta ce, to ko dai ba su sani ba ne suka kwanta a kan wayar har wani abu ya danna wayar. Sadiya ta ce, Allah momi, Nihila za ta yi aikata haka, yarinya fa a waye take, bari ya zo gobe zan ji koma waye. Ya ta kan Nahila munna ta yi saboda ta jiyo ihun Sadiya ta cikin wayar. Lalle karanta ya kama zaki. A juri zuwa rafi dai wata rana tulun zai fashe. Washe gari da Fuad ya zo gidan Sadiya ta biyo shi har cikin motarsa ta shiga ta zauna da yake dare ne. Cikin hirarsu ne take cewa, wai jiya baka ga kira na bane, na ga ana ta rejecting din call ɗina? Ya ce jiya? Da yaushe kenan? Ta ce da daddare wajen 1 dare. Daga baya da na yi ta kira sai aka danna oki, sai na ji muryarka tamkar kana magagin bacci. Ya ce da daddare? To ai ban yi bacci ba lokacin. Ta tsare shi da idanu. Baka yi bacci ba to me kake yi da har kake amsa waya to? Ka san kuma zan kira. Ya ce ok, na sa wayar a caji ne a ɗakina. Ina can ina kallon wani fim kuma wayar a silent take. Girgiza kai kawai ta yi saboda ta gane abin da ya faru a lokacin. Ya ce wai me ya faru ne? Naga kina girgiza kai. Ta ce ba komai, kai dai a bar maganar. Yayi ta gaya masa me ya faru ne, ta ki gaya masa, shi kuma sai ya ƙyale ta. Tun daga ranar sai Sadiya ta daina kiran waya, sai dai ta koma tura text. Fuad ne zaune a falon su Nahila ta fito daga kicin riƙe da ɗan tire da ta ɗoro madara mai sanyi da tambulan guda biyu. Ta zo ta jera a ɗan teburin gabansa. Yana ta aikin ciki wasu takardu, ya dago ido ya dube ta ya ce, na gode tawon, saura ruwa, na manta. Ta juya kicin ɗin, ya bi ta da kallo yana dariya. Ta dawo da ruwan gora babba ta ajiye. Za ta zauna ya sake cewa, la, na manta, saura donut ɗin, kin manta ko? Ta koma, ya sake binta da kallo yana dariya. Ta dawo da donut ɗin da ɗuminsa don bata daɗe da gama ba. Za ta zauna ya sake cewa, saura abu ɗaya.
Sai ta faɗo jikinsa tana kukan shagwaba, ta ce, "Ni wallahi wayon sani exercise kake yi, na gaji da motsa jinin, ka banne in zauna." Ya aje takardar da biron da ke hannunsa, ya mirgina ya aza mata nauyinsa da ƙarfi ya dage. Sai ta so mafi da numfashi tana kuka, "Don Allah ka ɗaga ni, kada ka karairaya ni." Ya ce, "Kin san ko idan na karairaya ki gidan hajiya zaki koma jinya ba? Don wannan karan Lagos zan gudu ba Kaduna ba." Tana nishi ta ce, "Ai dama ka saba, kura da shan bugu, garda da amshi kuɗi. Kai ka more daɗinka, ka bar hajiya da jinya. Ko targaɗe kai min ba zan yi jinya gurin hajiya ba, Abuja za a kai ni gurin Yaya Ali." Sai daga ta ce, "A ki ce inda zan sha bulala za ki kai ƙarata, na karya musu auta shalele, ai na shiga tara. Yaya Ali yayo kaina, Yaya Lawal ma ga Anti Nabila na taɓa rigata, dan ma wancan karin kin rufa min asiri bai gaya musu ba." Ta ce, "Au, an gaya maka kowane sirrin miji ake faɗi balle irin wannan? Da baka gaya wasu hajiya ba, ni ma ba zan bari su sani ba, zan yi jinya ta ne in warke ni kaɗai, babu wanda zai sani. Dole dai za ka dawo inda nake." Ya ce, "Wallahi idan na tuno wannan ranar, tausayin abin da na yi miki har kwalla yake sani. Na fa san kin suma, amma saboda abin da na sha na ji ba zan iya ƙyale ki ba. Allah da ya kiyaye gaba." Ta kwanta sosai bisa cinyoyinsa ta mimmike, sannan ta ce, "Wai ma waye baka shawara ka sha wani abu ka aikata min wannan muguntan ne?" Ya girgiza kai, "Babu wanda ya bani shawara, ke ce dai kika bani haushi yadda kike yin shigar ta da hankali, kina kuma yi min kwalelini da abuna. Shi yasa na ce bari in maganin ki, in sake kuka da hawaye, kila kya natsu ki san ni ma boss ne." Ta sauƙi ajiyar rai a hankali, "Lalle kam ka sa ni kuka, na hango lahira kusa kusa, na yadda kuma kai boss ne har yanzu ma idan ka so. Wato har yanzu ma idan ka so sa ni kukan kake yi." Ya ce, "A kukan ki ne yanzu ai kukan shagwaba ne, ni baki san ma son kukan nan nake yi ba. Eh, ƙara ingizo min ƙarfi da sha'awa yake yi, ko kin san haka?" Da girgiza kai ba tare da ta ce komai ba, amma a zahiri ta san da hakan. Kukan shagwaba cikin kisa a lokacin saduwar aure yana ƙara wa ma'auratan jin daɗinsu. Ya dube ta a natse, sai ji tausayinta ya kama shi saboda abin da zai gaya mata ya san hankalinta za ta tada. Kafin ya lallashe ta zai sha wahala, shi ma ba a son ransa ba, saboda irin sabon da suka yi wanda ko a bacci, wato ko bacci za su yi suna manne da juna, babu ma irinta wadda matsoraciya ce. Ta saba barci a cikin jikinsa tamkar wata magi take jin kanta. Shi ma ya saba in ba ya ji ta ba jikinsa baya iya bacci. Yanzu kuwa da za su yi nesa da juna na ɗan wani lokaci, dole su wahala dukkansu. Ya tada ita zaune suka fuskanci juna, sannan ya soma magana. "Wata magana zan gaya miki, amma ba na son ki tada hankalinki. Kina ji na?" Ta gyaɗa kai. Ya ce, "To ma'aikatan mu ce ta tura ni Lagos wani course na watanni 2. Zan tafi ranar Litinin. Za mu bi jirgin safe ni da abokan aiki na mu biyar da aka tura. Ni ne shugaban tafiyar, kuma ina sa ran ƙarin girma insha Allahu a gurin aiki idan muka dawo." Sai ta fada da fara'a cike da murna ta ce, "Ina taya ka murna, Allah ya sanya alheri ya tabbatar da ƙarin girman. Amma da ni zaka tafi ko?" Ya ɗan shiru saboda ya san idan ya ce ba da ita ba ne yau zai sha kukanta na shagwaba. Ya ce, "Eh, ki haƙuri, ba zai yi in tafi da ke ba, wata 2 ne, da dai ya kai shekara ne to dole in tafi da ki. Ki haƙuri, zan dinga zuwa duk bayan sati 2." Ta kwantar da kanta aka faɗarsa ta soma kuka. Ya kai hannu ya ɗago ta Ya kwantar bisa ƙirjinsa ya soma lallashi don ya san yau aiki ne ja a gabansa, sai ya haɗa da hikimomi. Sai ce za ta yi yiwuwa idan na tafi na ga yanayin masaukin da za a yi mana, idan na aminta da shi sai in zo mu koma tare, ba shi kenan ba? Ta yi magana cikin muryar kuka. Ba hotel za ku zauna ba? Ya ce hotel ne, amma ni ban ga dacewar in aje matata ta zauna a hotel ba. Kyan macen aurenka ta kasance a gida na mutunci ko kuwa? Ta gyaɗa kai. Ni yanzu idan ka tafi da wa zan zauna, ko ka maida ni gidan hajiya kawai don ba zan iya zama ni kaɗai ba. Ya ce a san samu na in ɗauko Zainab ta taya ki zama. To amma zan je in shawara da su Alhaji, abinda suka ce shi zan zartar. Na san kila su ce ki koma can, to amma ni ba zan so haka ba. Idan na ji kewarki biyo jirgi zan yi in taho. To kuma fa idan kina gidan hajiya ai sai gani da ido, babu wani bayani. Ke kuma kila idan na ce in ɗauke ki mu zo gida ki rage min gajiya, ki ce ke kunya ba za ki iya ba. Kin ga zan cutu da yawa. Watanni 2 ba mace ai hatsari ne. Ta ce shi yasa na ce ka tafi da ni. Ya ce in yiwuwar hakan ta samu nima na fi son gani gaki. Wa zai so yana da mace kamar ki komai ya ji ya barki ki tafi wani guri ya zauna shi kadai. Tunani kadai ma ya ishi mutum, balle idan na tuna da abubuwan nan habawa masu ci wallahi akwai ki. Ya kai hannu ya shafi bayanta zuwa kirjinta, ta riƙe hannunsa ta ce au su kaɗai za ka yi ta tunani banda soyayyan madani kaina ko? Ya ce a ai ke kanki ai ke ce a bar tunanin. Idan na tuno ki ne sai in tuno surorin naki, soyayya ki kuma aikin shiki ce, ina tafi da ita a koda yaushe. Ki tashi ki sallar la'asar, za mu je gidan hajiya, amma za mu fara biyawa gidan Adam. Rukayya ba ta da lafiya, laulayin ciki take yi sosai. Ta ce Allah sarki, ai ta ma sha miya, Ahmad ai ya kusa shekara 3, sai yanzu zai samu ƙani. Ya ce eh sun shana, yanzu gashi laulayi zai tsaida su. Ni fa irin wannan laulayin shi nake tsoron kada Allah ya sake irinsa. Na fi son kawai in ga abu ya bullo ba ciwo. Ta ce tabɗi, an gaya maka samun ɗa da wasa ne? Gaskiya mata muna ƙoƙari, ga wahalar laulayi ga ta haihuwa. Ya ce mu ma ai muna shan wuyar, ko an gaya miki samun da ɗan wasa ne? Ta ce kai dai ka yi shiru, kuna samun ‘ya'ya sama cikin jin daɗi, masu dai shan wuya na sha. Ya damko ta ce taho mu je in nuna miki irin wahalar da muke sha, sai kin tausaya mu. Ta sille masa ta shige ɗaki tana cewa ni dai tafi masallacinka, kai baka da aiki sai yawa mutum wayo. Ya fice yana dariya. Gidan Adam suka fara zuwa, yana gida saboda Fuad ya yi masa waya. A falo suka same shi yana ba Ahmad abinci a baki. Bayan sun gaisa, Nahila ta tambaye shi mai jiki, ya ce to alhamdulillah ta samu sauƙi tunda har abinci yana ɗan zama idan ta ci. Ki shiga, tana ciki, sai ki ce ta zo su gaisa da uban naki ko? Ta kama hannun Ahmad ta ce boy dina ya aka yi ne yau abincin ma sai a baki zaka ci dan shagwaba? Adam ya ce ke ma dai kya gani, bacci ya tashi fa shine yake cin abinci sai da na yi masa hikima. Tana riƙe da shi suka shige ɗakin baccin. Rukayya tana kwance bisa ma keken gadonta, ta rame sosai sai fari da ta yi. Nahila ta zauna gefen gadon tana mata sannu. Oh, ashe dai ciwon ya yi tsanani haka. Kai wannan bebi sai ta sha rankwashi idan ta fito. Sannu ya jiki. Rukayya ta tashi cikin ƙarfin hali ta zauna tana cewa to jiki ai yayi sauƙi, makon jiya ai ko tashi bana iya yi, har fa da suma idan na yi amai na galabaita, idan na amai na galabaita. Cike da tausayawa Nahila ta ce dama haka kike shan wahala? Ta ce cikin Ahmad na sha wahala amma bai kai wannan ba. Allah ya sa kada ki sami ciki mai laulayi. Ta ce ai fa ni kin ga abin da nake tsoro, laulayin nan duk ka fita hayyacinka, sannan ina tsoron ranar haihuwa.
Rukai ta ce ai haihuwa mai sauƙi ce akan irin wannan laulayin. Haihuwa ta rana ɗaya ce ko biyu idan ka daɗe da naƙuda, amma laulayi sai kai watanni kana yi. Su kuma bayan Allah nan babu tausayi, su ce da wa Allah ya haɗa su ba da kai ba. In yi kuka har in goda Allah, ɗan mutumin nan ba zai ƙyale ni ba. Sai ya ji ya natsu ne zai hau wani lallashi. Ta ce au, kana laulayin ma ba tausayi, ba za a ƙyale ka ji da lalurar gabanka ba? Ta ce to ni dai nawa baya ɗaga ƙafa, kila ke naki yana da haƙuri. Ta ce wa ai dukkan wajja ce, ke dai Allah ya kare mu, ke dai Allah ya kare mu da lafiya, kada su ga gazawan mu su hango kyalkyalin waje. Ta ce jarumtar ma ai ta dole kake yi wani lokacin, don dai kada a fita da haushinka a huce a waje. Nahila ta ce la, na manta, kada yi laifi, ki fito ku gaisa da mutumina, kada a ce mun tsaya surutu. Rukayya ta sako hijabi ta fito suka gaisa da Fa'ad, yana ta yi mata tsiya wai lambo kawai take yi. Da suka dawo ɗaki ne Nahila take gaya wa Rukayya magana tafiyar Fahad Lagos. Rukayya ta ce wai za ki ji irin abin da na ji, gara ma ke kin daɗe, ni fa satin mu biyu muna tsaka da amarci ya tafi shigo da motocin alhajinsa a Germany. Da za a tafi da ni biza ta ƙi samuwa, ina ji ina gani ya tsallake ne ya tafi. Kin san lokacin ba a son rabuwa da juna ko ta yi ne ɗaya ce. Idan kin ga kukan da na yi sai kin tausaya mi. Shi ma cewa yayi inda ba alhajinsu ba ne wallahi ba zai je ba. Mun yi kewar juna tamkar za mu yi hauka, sai da ya kusa wata sannan ya dawo. Kin san Allah, ranar tamkar an yi min bishara da aljanna. Soyayya kuwa kamar za mu cinye junanmu saboda wato nutso da muka yi a koginta. Kawai ai rabuwan masoya ana tsaka da soyayya ba daɗi, balle ku amare zaƙin abin na tsakarka. Suka yi dariya. To a gidansu Fa'ad ya bayyana wa iyayensa maganar tafiya sa, suka yi masa fatan alheri tare da addu'ar zuwa lafiya da dawowa lafiya, sannan da samun nasara abin da ake nema. A ɗakin Momi ta tasa shi gaba da magana aurensa da Sadiya da ya ce idan ya aure da 'yan watanni, gashi yanzu aurensa watanni 6 kenan ko zancen baya yi. Ba kunya ba tsoron komai ya fito fili ya ce gaskiya Momi ki haƙuri da zancen auren nan, dama ina ganin kamar ba za mu daidaita da matata ba ne, sai gashi mun daidaita, na ji yanzu ina son ta sosai, kuma gaskiya ba zan iya mata kishiya a yanzu ba. Kawai idan ta sami miji ta yi aurenta, kada ku ce na ɓata mata lokaci. Mami ta zauga salati ta ce iye Fu'ad, ni kake gaya wa ka fasa auren Sadiya? Wallahi baka isa ba, tunda ka ɓata mata rayuwa har ciki ka yi mata, baka isa ka ce ka fasa ba. Wa kake so ya auri raguwarka? Ya ɗaga hannu ya ce a a a dakata Momi, ni ma fa a haka na same ta ƙofar buɗe, ba ni na buɗe ƙofar ba, balle a ce na cuce ta. Allah kaɗai ya san waɗanda suka bi ta ƙofar kafin ni. Idan ma na auna arziki ban samu wato rabon ciwon ba, to sai in yi murna. Haka kuma ni zina ba sana'ata ba ce, yarinya ta shishige min ta sa na yi ta aikatawa, ban ma san ya abin da ya faru ba, wato ban ma san ya abin ya faru ba. Ni kam na yi istighfari, ba ni ba ita, ba zan iya auren motar da ba ta da gareji ba, furen kan juji. Mari kyakkyawa Momi ta zabga Fuad, wannan yasa shi ma har ya ɗaga hannu zai rama, sai ya tuna matsayinta ya sauke hannunsa. Ummi da Sadiya, wato Ummita da Sadiya duk suka yi ko kuma suka yi tsaye cirko cirko. Momi na faɗin maganganu shi ma yana mayan mata. Ashe hajiyarsa ta jiyo, sai kuma ga Zainab da saurinta ta shiga tana gaya mata. Ta shigo ɗakin Momin tana tambaya, lafiya kai, me ya faru kai da Momin taka Har ana jin ku. Zai yi magana momin ta riga shi. Ni fa zai kalla tsabar ido na ya ciwa mutunci, eh, har yana zagi na? Hajiyarsa kuwa bata tambayi ba'asi ba, ita ma ta daga hannu ta zabga masa mari wanda ya fi nan momi shiga jiki. Nan da nan idanunsa suka kada ya hau tsuma. Umita da Zainab suna gurin sai suka saka kuka. Kukansu ne ya jawo hankalin Nahila falon momin. Fa'ad na ganin ta shigo ya jawo hannunta suka koma ɗakin Hajiya. Ita ma Hajiyan ta biyo bayan su. Bayan ta gama ba momin haƙuri bisa zagin da ta ce ya yi mata. Hajiya na shigowa ta haushi da faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Shi dai yana zaune ya zuba tagumi don ya kasa faɗin ba'asin sa'in sa tasu shi da momi. Alhaji da kansa ya shigo ɗakin Hajiyar ya kira momin, ita ma ta shigo. Ita kan Nahila da Zainab tuni suka shige cikin ɗakin baccin Hajiya. Alhaji ya dubi momi ya ce, wa me ke faruwa ne Hajiya Mariya, ke da ɗan naki yau? A ce hayaniyar ku har falo ga yara, har falo na ga yara. Kai fa ba uwarka bace, ka tsaya kana sa'in sa da ita? Ya ɗan da kai kaɗan yana duban Alhaji ya ce, ni ban yi niyyar ja in ja da ita ba, lamarin ne ya zo da haka. Ya ce, ban gane ba, wani lamari kenan? Yi shiru. Sai Alhaji ya maimaita tambayar gurin momi ya ce, ke gaya min abin da ke faruwa. Sai kwata ta karkare ta soma magana ƙarya da gaskiya. Magana fa auren Sadiya ne, shi ya yi alkawarin aurenta, ya sa duk ta kori samarinta tunda ya ce bai son ya ganta da kowa. Wai daga na tunatar da shi shine ya ce shi ba zai auri karuwa ba, ta gama tambaɗewa a titi har ciki ta yi ba adadi. Wai dama kwaɗayin kuɗinsa ya sa nake son in liƙa masa ita, shine yanzu ya fasa. Wai a kai kasuwa ba zai auri raguwa ba. Wai ni Fu'ad zai kalli tsabar ido na ya ci wa ɗiyar ‘'yar uwata mutunci ya ce mata karuwa, sannan ni kuma ya ce mun kwaɗayayya. Eh, idan guga ba ta yi tsirar komai ba, ai ta tsira da igiya ko? Idan ni ba ni na haife ka ba, ai ka daraja ni a matsayin matar ubanka. Ta so mashare hawayen makirci. Alhaji fa ya hasala ya ce, kai don me za ka yi haka Fuad? Ka san mu za ka auri 'yar mutane ba, don me za ka ɓata mata lokaci tana jiran ka yi? Sannan har ka ciwo matata mutunci don ta tunatar da kai alkawarin da ka yi. Eh? Fuad ya ce, ni ban ci mata mutunci ba, cewa na yi a yanzu ba zan iya wa matata kishiya ba, haka kawai na ce. Ta ce gashi nan wallahi har ciki ya yi mata, wallahi ba zan yadda ba, sai ya aure ta tunda ya riga ya lalata ta. Alhaji da Hajiya suka rabka salati, tare suka haɗu baki wajen cewa ciki. Alhaji dubi Fuad cike da ɓacin rai ya ce, kai, tarbiyyar da na yi maka kenan? Ka je ka ɗibga yarinyar mutane ciki, a haka ne za ka aure ta da yaudara? Wallahi ka bani kunya, ka ɓata wayonka. Ya rusuna gaban Alhaji ya ce, ka gafarce ni Alhaji, ni ban yi mata ciki ba. Alhaji ya dubi momi ya ce, Hajiya Mariya, ki ji tsoron Allah, ki gaya min gaskiya, shin da gaskiya ya mata cikin ne kuma cikin na nan? Don idan ya kasance haka to dole sai ya aure ta. Sai ta karkace kai ta ce, ciki kam na nan, shi yasa nake son tun kafin ya fita duniya ta san da shi a yi auren su. Ko nan da wata 7 ne idan ta haihu sai mu ce wa mutane bakwai ne. Alhaji ce, subhanallahi, a ina kika taba jin an yi aure da ciki? Wannan babban sabon Allah ne. In dai cikin na nan to za su gaba da zama a gidan nan ne ta yi renon cikin, in ya so idan Allah ya sauke ta lafiya sai a ɗora auren su tare a gidan. Abin surutu da gori kuma ya jawo kansa har abada ‘ya'ya da jikoki. Hajiya ta so masharar kwalla ta ce, yanzu kai mutuncinka kenan, ka ɓata wa kanka suna, ka ɓata wa iyayenka, haka musulunci ya tsara maka tarbiyya irin ta dabbobi? To ba zan yi maka baki ba, amma yadda ka ɓata mana rai Ka sa mu zub da hawaye, kai ma sai an sa ka. Alhaji ce, a'a, kada ke masa mugun baki, addu'a ita ce maganin dukkan bakin ciki da musiba. Sai ko momi ta ce, ya za a yi a ce ba yanzu za a yi aure ba? Wallahi ba za ta zauna da ciki a gabana ba, sai dai ya kai ta can gidansa. Alhaji ya ce, a ba zai yiwu ba ya kai ta gidansa, nan da take zaune ai gidan uban shi ne, saboda haka a nan za ta ci gaba da zama. To fa dai ya ga idan ya yi shiru wankin hula zai iya kai shi dare, duk da dai na shiga ban ɗauka ba ba ta fitar da barawo. To amma ya san rabon da ya wani abu da yarinyar nan kusan wata 5 ko 4 tun da Hila na gidan nan da take bin sa har can gidan shi, kuma zai iya rantsuwa da cewa ko ciki ne ba nasa ba ne, tunda shi ma a lalace riske ta, kuma bai fi kirgan yatsun hannu ba haɗuwarsa da ita, amma don sharri za a ce ya mata ciki. Shi in banda ma sharrin shaidan da kaddara, shi ba mazinaci ba, amma Allah ya jarabce shi da ma'amala da yarinyar. Sarai ya sani ba ta da kamun kai, sannan ita ba ta fafi matarsa ba, ita ba wani kyau ba. Ba haka ya girgiza kai cikin takaici, ya dubi mahaifinsa ya ce, Alhaji, wallahi wallahi idan yarinyar nan aka bincike ta aka ga tana da ciki, to ni ma ba ni ke da alhakin cikin ba, wannan sharri za ta yi min. Ita Sadiyan don kawai in aure ta, amma ciki ba nawa ba ne. Sai kan Alhaji ya daure, kwakwalwarsa ta hargitse, ya kasa gano gaskiyar lamarin. Sai ce, to bari a kira Sadiyan, ai inda ba ƙasa a nan ake gaddamar yanko kawa. Sai momin ta yi karab ta miƙe ta ce, bari in kira ta. Alhaji ya dakata da ta, a yi zaman ki. Ya miƙe da kansa ya leƙa tsakar gida ya kwala wa Sadiyan kira, ta amsa da sauri ta zo ɗakin Hajiya. Tun da ta shigo momi ke kyauta mata idanu, amma ita hankalinta baya gunta. Ta nemi ƙasa ta zauna ta ce, gani. Alhaji ya dube ta cike da hikima ya ce, Sadiya, bayan magana aure wace alaka ce tsakaninki da Fuad? Ta girgiza kai cike da tsoro ta ce, babu komai sai magana auren, shine ma rigimar da ta haɗa shi da mumi yanzu har ta mare shi. Sai Alhaji ya girgiza kai, don shi da Hajiya ma ba su san an yi mari ba. Ya sake cewa, maganar ciki da kika ce ya yi miki, to na yanke shawarar zaki ci gaba da zama a nan gidan har sai kin haihu. A lokacin sai mu san abin yi, idan ya ga zai iya auren ki sai ya aure ki, in kuma bai iyawa sai amshi abin da kika haifa din, ke kuma ki auren ki ko? Sai Sadiya ta dafi ƙirji ta ce, ciki? Ni wallahi ba ni da ciki, ƙarya ake mun. Hausa bari mu kwana nan sai gobe insha Allah za mu ɗora. Assalamu alaikum.